Ɗan wasa Lionel Messi ya bayyana wani babban burinsa da yake so ya kai ga samuwa. Mai tambaya ya tambaye shi ya ce, "Ka zira ƙwallaye da yawa a rayuwarka ta ƙwallon ƙafa, shin akwai wata ƙwallo da har yanzu kake son ganin ka zira ta?" Lionel Messi ya buɗe baki ya ce, "Babban burina yanzu da nake so shine na zira wata ƙwallo, shine na iya zira ƙwallo kai tsaye daga bugun kusurwa, a turance corner kick." A nan kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta shirya tsaf domin lashe kowane kofi, kamar yadda kocin ƙungiyar Mikel Arteta ya sanar da hakan. Ya bayyana cewa za mu shiga kakar wasa tare da kai hare-hare akan lashe kowane kofi. Wannan shine babban burinmu, in ji Arteta. Ya ƙara da cewa dukkan aikin duba 'yan wasan da na yi a wannan kasuwar ta lokacin bazara shine fahimtar abin da muke buƙatar yi domin mu sake cin nasara da kuma ƙirƙirar daular wasan ƙwallon ƙafa a wannan ƙungiyar tamu. Wannan shine babban burinmu kawai, mu lashe manyan kofuna a kakar wasa ta bana, in ji Mikel Arteta. Tuni aka tabbatar da cewa ɗan wasan baya Ronald Araujo zai kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a matsayin aro na shekara guda tare da zaɓin sayansa. Araujo zai yi ban kwana da abokan wasansa na Barcelona a yau kafin tafiyar su Udine. An tabbatar da cewa Araujo yana da kwantiragi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona har zuwa Yunin shekarar 2031. Kuma ƙungiyar Liverpool ta amince da za ta biya dukkan albashinsa na zaman aron da zai a ƙungiyar, in ji Fernando Polo. An tabbatar da cewa takarar neman ɗaukar ɗan wasa Cristian Romero na ci gaba da ɗaukar zafi. Atlético Madrid na matsa lamba yayin da Arsenal da Barcelona ke ci gaba da fafatawar neman sa. Yarjejeniyar neman sa zuwa Inter Milan ta tsaya cak bayan da cinikin farashin da ta dogara da shi ya gaza cimma nasara ga ƙungiyar Tottenham. Atlético Madrid ta miƙa wa Romero tayin biyansa sama da euro miliyan 6 a kowace kakar wasa a matsayin albashi, kuma tana ƙara kusantar farashin da ƙungiyar Tottenham take nema na euro miliyan 40 a kansa. Arsenal ita ma tana matsa lamba sosai akan neman Romero, inda kocin ƙungiyar Mikel Arteta ya shiga neman sa a cikin 'yan awannin da suka gabata. Duk da alaƙar Arsenal da Tottenham na buƙatar gyara, amma suna son Romero sosai. Barcelona ita ma tana da yiwuwar zaɓin ɗaukarsa. An bayyana cewa Barcelona ta daɗe tana zuba idanuwanta akan Romero. Yanzu da Araujo zai tafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, za ta ba da himma sosai akan neman ɗaukar ɗan wasan bayan na ƙasar Argentina. Duk da yanzu babban burin Barcelona ta fi mayar da hankali ne akan ɗaukar ɗan wasa Rodri. Yanzu yanke shawara ya rage ga Romero ya zaɓi ƙungiyar da yake son ya koma. Wani labari ya tabbatar da cewa kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid Diego Simeone a shirye yake ya sauƙaƙa tafiyar ɗan wasa Julian Alvarez daga ƙungiyar. An rawaito cewa kocin ɗan ƙasar Argentina yana girmama shawarar Julian Alvarez ɗan ƙasar Argentina, kuma zai nemi Gil Marin ya sauƙaƙa tafiyarsa daga ƙungiyar ta Atlantico. An tabbatar da cewa Barcelona a shirye take domin inganta tayinta na farko na euro miliyan 100 akan neman.